Gaba da karatunmu. Na'am.
Na'am. Mai tambaya na farko, akramakallahu. Mutum ne idan ya kwanta rubda ciki azumin watan Ramadana wai da rana. Inda ya kwanta rubda ciki sai mani ya zo masa. Ya zai yi a wannan watan ma yana ji kamar so uku ko so huɗu ya same shi.
In ya kwanta rubda ciki?
Rubda ciki, inda ya kwanta rubda ciki.
To ai asalin kwanciya rubda ciki ma ba kyau.
Na'am.
Kwanciya rubda ciki, musulunci ya hana rubda ciki.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Musulmi bai kamata in zai kwanta ya kwanta rubda ciki ko kuma a wato kwanciya haka a kalli sama.
Na'am.
Duk ba kyau, sai dai ka kwanta ta hannunka ta dama, in ka gaji ka koma ta hagu.
Na'am.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Azumin sai yana nan kenan akrama.
Azuminsa babu azuminsa in dai mani yana zuwa haka ba azumi yayi.
Na'am.
Eh mana.
Na'am.
In dai mani ya fito a jikinka baka da azumi.
Na'am.
Yanzu akwai fatawan da na ji Albani yana badawa
Na'am.
a TikTok shekarar jiya nake kallo, wani ya sa idan mutum ya yi wasa da gabansa ko mace ta yi wasa da gabanta ta fitar da mani a jikinta ko a jikinsa, eh akwai dai laifi, amma wai yana da azumi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga wannan ai ba musulunci ba ne wannan ai.
Ba musulunci ba ne gaskiya.
Wannan ba musulunci ba ne. Ya zaka ce wanda ya wasa da gabansa, ko mace ce ko namiji ne, mani ya fito kuma yana da azumi, amma dai yana da laifi? Wannan ai ko jahili ba zai faɗi haka ba.
Gaskiya ba zai faɗa ba.
Yawwa, wannan din bai dace ba.
Na'am.
Na'am. Shi wancan bai da azumi fa, sai ya rama.
Na'am, akramakallah.
Duk lokacin da manin ya fito zai rama azumi, kuma in ya ci gaba da kwanciya da rubda ciki bayan an gaya masa wannan fatawan, to gaba ɗaya zai shiga cikin masu biyan 60.
Na'am. Ka gaya masa kaji ba.
Yawwa.
Yawa. Na'am, mai tambayan, akramakallah, wannan na biyun daga Manguno ne.
Na'am.
Kam nasu na hijira. Musifa yana ta samun su na wuta. Gobara kenan. Yau bayan sallan juma'a nan ma an musu gobara. Cikin da lafiya. Na'am, bayan sallan juma'a nan ma an musu gobara, kuma ba mamaki su abin da suke zargi wai a wannan camp din nasu ana samun yara shegu haka da yawa. Idan aka haife su ana ta jefar da su, ba san ma wane ne ya haife su ba.
Allahu akbar.
Wannan abin ya yawa, kuma ana sauraron karatun nan sai a ja musu kunne ya karɓa kallahu sosai a wajen.
Eh, idan masifa yayi yawa akwai jarrabawa a ciki.
Na'am. Na'am.
Amma shi kuma a mashi'a ta Allah, irin tafiya matafiya irin ta Allah,
Na'am. Na'am.
ko ku yi ku haifi yara 'yan iskan ko ba ku haifa ba, jarrabawansa in ya zo zai iya faɗa kan kowa.
Na'am. Na'am.
In iskanci ne akwai inda ya kai America ne? Da France da England. Ba wanda ya kai su iskanci, amma za ka ga suna zaune lafiya.
Na'am.
Wuta ma ba zai tashi ba sai ya shekara a anguwanninsu da gidajen a kasuwanninsu.
Na'am.
Yanzu kwanan nan kasuwan Kano ya ƙone, ya sake ƙonewa.
Na'am.
Kwanaki mu ma haka Maiduguri Allah ya jarrabe mu, nan ya ƙone, can ya ƙone, haka ne?
Na'am.
To ba wai laifi ba ne yake sawa Allah ya jarrabu mutane.
Na'am.
A'a, ya zama na kawai in Allah ya kawo ibtila'insa ya kawo ne.
Na'am.
Shi Allah ɗin fa'alun ne lima yurid, yana aikata abin da ya so ne.
Na'am.
Idan kuma ya aikata, la yus'alu amma ya fa'al, ba a ce masa dan me yasa kai abu kaza Allah.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Amma ƴan kam, ƴan hijira,
Na'am.
jan hankali da za a yi musu shine su gane cewa Allah ya jarrabe su, sun baro gidajensu sun zo kam suna zaune, su yawaita istighfari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Jarrabawan da suke ciki Allah ya yaye musu.
Amin.
Sannan su gyara mu'amala tsakaninsu.
Na'am.
Domin akwai a kam daga cikin Maiduguri nan wanda muka same shi.
Na'am.
Ɗan kam ne amma bai iya fatiya ba, sai daga baya ya koya.
Na'am.
Kaga ko irin addini ya kamata su kula da sanin addinin su ƴan kam, sannan kuma ya zamanto suna kula da ibada sosai.
Na'am.
Wuta kuma in ba kwa son ya tashi a wajenku, za mu ba ku laƙanin da in kuna yi ko kuma kuka rataya shi a gidajenku, wuta ba zai tashi ba a gurin.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Duk wanda baya son wuta ya tashi a gidansa, ina fata an gane, zai rubuta suratu shu'ara'i kafa ɗaya a farin kyalle, ba takarda ba, farin kyalle.
Na'am. Na'am.
Suratu shu'ara, ina fata an gane.
Na'am.
Wannan suratu shu'ara kafa ɗayan nan a farin kyalle, in kai shi ka je ka rataya shi a shagonka ko a gidanka ko a kofan Mashigan garinku, wallahi zaka ga wuta insha Allah ba zai muku illa ba.
Na'am.
A gani ire-iren waɗannan ya kamata mu koma, kar wani kuma ya ce maka ai wannan ya zama kamar laya kenan. Yes.
Na'am.
Mukulli ba, kwado ba.
Na'am.
Wanda ya sa kwado ya kulle gidansa bai san Allah ba ne?
Na'am.
Bai san cewa Allah ne mai kariya ba? Amma zai sa kwado ta ciki da ta waje. Ina fata an gane.
Na'am.
Kariya a gurin wa yake nema? Allah. Amma Allah ya ce maka ka tashi ka nema sai in baka.
Na'am.
Man jadda wajada. Ina fata an gane. Wanda ya sa laya, ai ba laya ba ne zai kare shi, Allah ne.
Na'am.
Haka ne? Wanda ya shiga mota inda yake son ya tafi ba shi ba ne zai tafi, ai ba motan ba ne zai kai shi.
Na'am.
Allah ne zai kai shi. In Allah bai kai shi ba ba zai tafi ba, sai dai kaga motan ya lalace akan hanya ko ya yi accident.
Na'am.
Ana ganewa?
Na'am.
Wanda ya ci abinci wa yake kosarwa? Allah ne, amma abincin sababi ne. To laya ma sababi ne.
Na'am.
Ba bauta ba ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Shi addini fahimta ne.
Na'am.
Ana ganewa ko?
Na'am.
Yawwa, akwai layan da ba a so, akwai laya mai kyau, akwai laya mara kyau.
Na'am.
Akwai layan da in an je an nemi farcen kuturu, kashin akuya guda uku baƙaƙe, gashin tsuntsu kaza, ina fata an gane. Waɗannan a har haɗa a ce shine laya, to wannan shine haramun, shine attama'im ɗin kenan. Ina fata an gane.
Na'am.
Amma laya mai kyau a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi ya ba da addu'a.
Na'am.
A'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Sai annabi ya ce duk waɗanda ba sa samun bacci ko kuma suna samun firkita a cikin baccinsu, su yi wannan addu'an, Allah zai ɗauke musu firkitan, Allah zai ɗauke musu rashin bacci. Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ce mu sahabbai da annabi ya koya mana muka ringa yin sa, yaranmu da ba sa iya yi sai muka rubuta muka jefa musu a wuyansu a zamanin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilimi akwai daɗi yayi, wanda bai karanta ba shi yake shan wahala.
Na'am.
Tambaya na gaba kuma a gurguje, kabari makafarta in ka je a rubuta suna a makafarta yana da kyau ko bai da kyau? Babu kyau.
Na'am.
Ka je makafarta ku binne mutum kuma ku rubuta sunansa da date ɗin da ya mutu, ba kyau.
Na'am.
Wasu malamai suka ce date ɗin za ku iya sawa ba don komai ba saboda ku tuna da lokacin da mahaifinku ko mahaifiyarku ta rasu ga shekaran, don kar ku manta. Amma sa sunan kabarin hajiya kaza ne, Alhaji kaza ne, malam kaza ne, wannan sa sunan ba kyau. Ina fata an gane.
Na'am.
To gini a kabari fa? Gini a kabari ma'ana a sa bulok a zagaya, wannan ja'izi ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Ka je baqiya, makafartar sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kabarin Nana Aisha matar Annabi an zagaya da bulok. Kabarin Ja'far an zagaya da bulok. Ina fata an gane.
Na'am.
Baffan manzon Allah. Idan ka je Uhudu, kabarin Sayyidina Hamza da sauran sahabbai an zagaye su da bulok. Wannan maganan bulok, a zagaya da bulok kenan.
Na'am.
Tara kasa kuma akan kabari ana so ya kai zira'i ɗaya. Akwai bambanci tsakanin shibir da zira'i da ba'a. Bari mu kwatanta muku yadda za ku gane. Idan aka ce ba'a, nan da nan shine ba'a. Shibir, ina fata an gane, wannan shine shibir, daga nan zuwa nan. Zira'i daga nan zuwa nan, ina fata an gane. To akwai bambanci tsakanin shibir da ba'a da zira'i, kamar yadda a wani hadisi annabi yake cewa, yake magana akan wanda yake ambatansa, wa in atani, me yake cewa a cikin hadisin? A farkon hadisin nake so, waye zai kama mun? Waye zai kama mun? Barin kama da kaina. Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairihum min, wa in taqarraba ilayya shibran.
Takarrabtu ilayhi zira'an, wa in takarraba ilayya zira'an takarrabtu ilayhi ba'an, wa in atani yamshi ataituhu harwila. Ka gani, annabi yayi amfani da wannan kalmar, Allah yayi amfani da wannan kalmar.
Na'am.
To idan kabari, idan kuka je kuka binne mamaci, a yayin da kuka kai shi za ku shiga makafarta, ku yi sallama.
Na'am.
Ku yi sallama, assalamu alaikum ya ahla dari qaumin min almu'minina wal muslimin, wa inna insha Allah bikum lahiqun, wa yarhamu Allahu mustaqdimina minna wal mustaakhirin, as'alu Allah lana wa lakum al afiya. Ku yi sallama mamata, in kuka yi musu sallama suna jin ku. Ko ma ba za ka iya yin wannan addu'a dogon da annabi ya koyar ba, sai ka ce assalamu alaikum. Kuma ana shiga makafarta ne da kafan dama.
Na'am.
In za a fita kuma da kafan hagu ake fita. Ina fata an gane wannan sunnonin manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma in an kai mamaci a makafarta, a yayin da za a yi jana'izansa a tsaye kuke gaba ɗaya. In an gama sa shi, lokacin da aka ɗaga shi za a sa shi kabarinsa, wanda yake hangan wannan abin sai ya ce bismillahi wa ala sunnati rasulillah, sai a sa shi a aza shi a cikin kabarinsa. A yayin da aka gama binne shi, ana son a tara kasa, kar a baje kasan, a tara masa kasa. Sai na Anas ibn Malik ya ce ra'aitu kabran nabi sallallahu alaihi wasallam musannaman, na ga kabarin annabi an tara masa kasa, in wani yana zaune a nan, na can baya kallon junansa, haka aka tara wa annabi kasa. To sunnar annabi ake bi, ina fatan an gane. Hadisin da yake nunawa cewa annabi ya ce wa Sayyidina Ali ya je baje kabarin da an ɗaga, to wannan hadisin yana nuna cewa kaburburan mushrikai ne. Annabi ya ce wa Sayyidina Ali ka je ka baje kaburburan mushrikai, dan me yasa? Kar yayi irin kamantacciya da kaburburan musulmai. Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Idan musulmai suka yi fular da kaburburansu, wallahi in ka shiga makafarta sai ka ringa taka kaburbura baka sani ba. Amma ana so a tara kasa, wannan ɓangaren tara kasa kenan. Bayan an tara kasan, sai me za a yi? Addu'a. Addu'an nan waɗanda suke fuskantar alkibla suna ɗaga hannunsu suna addu'a haka. Maganan gaskiya babu nassi ko ɗaya a cikin hadisan manzon Allah. Shi addu'a ko ta ina za ka yi, ko ta ina za ka yi, ina fata ana ganewa. Idan kana ta gabas ne, in kana ta kudu ne, kana ta arewa ne, kana ta yamma ne, ko ta ina za ka iya yin addu'a, ina fata an gane. Allah kuma zai karɓi addu'arka. Ba ka'ida ne shar'iyya daga sunna wanda ya taho annabi ya ce in kun binne mutum ku fuskanci alkibla ku ɗaga hannayenku. Wannan hadisin bai zo ba daga Sahih Bukhari, bai zo ba daga Sahih Muslim, bai zo ba daga Sunan Abi Dawuda, bai zo ba daga Tirmizi, bai zo ba daga Ibn Majah, bai zo ba daga cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, babu daga cikin Muwatta, babu daga cikin sauran littattafai na furu'a, duka babu hadisin da yake nunawa in kun binne mutum ku fuskanci alkibla ku ɗaga hannunku a tsaye. Wannan babu wannan ka'ida.
Na'am.
Ina fata an gane. To wanne ne ka'idar? Walau in ka binne mutum, in ka tsaya ka yi addu'a ma ya ja'iz, in kuka zauna ma ja'iz, ina fata an gane. Abinda ake buƙata, akwai bambanci tsakanin lokacin da kuka yi jana'iza da lokacin da ka tafi ziyara.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Alqiyamu inda ziyara wal julusu aw wal julusu inda janaza.
Na'am.
Wannan bambancin ka'idar, idan ka bi malaman usul za su bambanta maka shi cewa idan ka tafi jana'iza kuka kai mutum kuka binne shi, shi a kwance yake, ku ku zauna ku yi masa addu'a. A lokacin da ka je masa ziyara kai kadai, sai ka tsaya, kar ka zauna.
Surma.
Ana fata ana ganewa.
Na'am.
Akwai bambanci a wannan wajen. Idan kuka binne mutum, ka manta wani wayanka ko takalminka, wai ba za ka juya ba sai dai baya daga baya ka zo ka ɗauka, ba haka ba ne. Wannan duk maganar mutane ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Kuma in kuka binne mutum ku kawo wani alama ku sa dan ku gane kabarin, wannan sunnar Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka je ka karanta Umdatul Ahkam. A cikin Umdatul Ahkam annabi da kansa ya ba da umarni ya ce ku kawo alama a sa. Da ya tafi jana'iza, da shi aka yi jana'iza. Ina fata an gane.
Na'am.
Sannan abin da ya shafi makafarta, Balan Martinai, Martinai Balan, a ba zai yi ba wallahi.
Mun mishi magana ya ki ba.
Ba zai yi ba ai. Balan ya dawo nan.
Mun jin ba. Idan aka je makafarta, dole ne a makafarta in za ka shiga, akwai wanda suke tube takalmi ko? Waye baka umarni?
No.
Wani muka ce masa ka daina cire takalmi in za ka shiga makafarta, sai ya ce ai saboda girmama mamatan ne. Sai na ce masa to shikenan, yanzu a unguwanku ba malamai? Ya ce akwai. Akwai sarakuna? Ya ce akwai. Akwai attajirai? Akwai. Akwai dattawa? Ya ce akwai. Ka taba cire takalmi don girmama su? Na ce mamaci da mai rai wanne ne yake da alfarma? Mai rai ne. Na ce don haka cire takalmi a yayin da ake shiga makafarta da wasu suke yi babu nassin hadisi, baya daga cikin koyarwar sunnar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku shiga da takalminku shine sunnar Annabi Muhammad. Ina fata an gane, dole mu yi koyi da manzon Allah fa. Ba zai yi wasu su kawo abin da ba sunna ba mu koyi koya kuma a ce sunna ne, ba zai yi ba.
Na'am.
Sunnonin Annabi la tu'addu wa la tuhsa, ba zai irgu ba, ba zai kididdigu ba. Ina fata an gane. Alayhi salatu wassalamu shi da kansa ya bamu labari a hadisi game da wanda aka binne shi, abin da zai faru da shi bayan an binne shi. Yace innal abda, ya ce al abdu idza udiya fi qabrihi wa tawalla anhu ashabuhu hatta innahu la yasma'a qar'a ni'alihim atahu malakani. Bawan Allah idan aka aza shi a cikin kabarinsa, kowane irin mutum ne, in an sa shi a cikin kabarinsa, a lokacin da aka sa shi a kabarinsa, in an binne shi, mutanen da za su koma, mutumin da aka binne din, abin da zai fara ji shine karan takalmar waɗanda suka binne shi da suke komawa gida, karan takalmar zai fara ji mamaci.
Na'am.
Karan takalmar waɗanda suka binne shi. To ashe sunna ɗin shine a shiga da takalmi makafarta, wanda shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a zo kan albina'u, gini alal qubur, akan kaburbura. Albina'u alal qubur, gini akan kaburbura, ai gini ya tashi ya zama kamar rauda. A ce wannan kabarin an kebance shi an masa gini. Sunna ne ko ba sunna bane? Wannan duk mai hankali in dai ya je umra ko ya je aikin haji ya ga kabarin shugaban halitta Annabi Muhammad a gine yake, da AC a wajen, da wuta a wajen, da gwalagwalai a wajen. Ina fata an gane. Da ba kyau, da mutanen Makka da Madina da ba za su yadda su yi wa Annabi ba. Sarakuna ko malamai ko attajirai akan iya binne su a gidajensu kamar yadda aka binne annabawa mafi yawansu a gidajensu, wasu kuma a inda suka rasu aka binne su. Kuma duk annabin da ka sani a duniyan nan wanda kabarinsa za a ayyana shi a nuna wannan kabarinsa ne, idan ka je kabarin a gine yake, a gine yake da fenti da komai da wuta da komai. Kabarin Annabi Musa alaihi salam yana nan a gine. Kabarin Annabi Isa alaihi salam nan gaba zai zo, an bar masa waje tsakanin manzon Allah da Sayyidina Abubakar, yana nan a gine, amma shi ma nan za sa shi. In ka je Madina, in kana ziyartar manzon Allah, zaka ga kabarin manzon Allah ne na farko. To akwai gab tsakaninsa da kabarin Sayyidina Abubakar kafin ka je kabarin Sayyidina Umar. To wannan gab din na Isa alaihi salam. Idan ka je Wadi Salam a can kasan Iraq, a Najaf, Wadi Salam wani makafarta ne wanda sunansa Wadi Salam. Wannan makafartan ana binne mutane sama da shekara 2000. Wannan makafartan shine makafartan da ya fi kowane makafarta tarin mutane masu yawa da waliyai da annabawa. Akwai annabawa wajen mutum 3000 a cikin Wadi Salam. Su Annabi Hud, su Annabi Salih, su Annabi Nuhu, duk a cikin wannan makafartan suke. Ka je ka ga ginin da aka yi musu. Ina fata ana ganewa. Bilal wanda manzon Allah ya ce ya ji karan takalmarsa a cikin aljanna, ka je garinsu Bilal, kabarinsa a gine yake. Annabi Zulkifl, na je har kabarinsa, kabarinsa a gine yake. Ina fata ana ganewa. Annabi Ibrahim alaihi salam, kabarinsa a gine yake. Ina fata an gane. Ka je kasan nan Babila, Akwai kabarin Annabi Ayyub alaihi salam, na je maka kabarinsa a gine yake, rauda a gine da fankoki da AC. Ina fata ana ganewa. Akwai jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda ake kiransu da Isna Ashara, khalifofi ne, jikoki ne, duk kabarinsu waɗansu a Najaf, waɗansu a can Babila ɗin, waɗansu idan ka je Bagadat, waɗansu duka waɗannan kaburburansu a gine yake. Daraja ne yake sawa kabari a gina shi, a keɓance mutumin. Ina fata an gane. Ba haka ordinary, ba da jahilci ake yi ba. Ibn Taymiyya Al-Harrani, idan ka je Dimashq, kabarinsa a gine yake, ana zuwa ziyara Ibn Taymiyya kabarinsa. An binne shi ne wani waje da ake ce masa Kuburu Sufi. Ina fata an gane. Makabiru Sufi au Sufiya, a nan aka binne shi. Kabarinsa an masa gini, ginin ma step 1 1 2 3 aka yi. Ina fata an gane. Haka idan ka je Syria, akwai kaburbura na waɗansu sahabbai waɗanda har yanzu a gine suke. Idan ka je, abin yana da yawa, ina fata an gane. To gini a kabari, akan kabari ba laifi ba ne, amma mutane su fahimci abu guda ɗaya, ala sawab, wanda aka yi masa gini da wanda ba a yi masa gini ba, duka aikinsu ne zai ƙwace su a gurin Allah. Wa an laysa lil insan illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaa'ul awfa. Wannan shine abin da ake so a faɗa. Musulmai ana so ya zamanto sun karantar da wannan al'ummar gaskiya. Ba aƙida za ka zo ka koya mutane ba, ba aƙida ba, gaskiya. Tunda sai na Abu Huraira, shaidan ya ce masa, idan ka zo kwanciya ka ringa karanta Ayatul Kursi, mu shaidanu ba za mu kusance ka ba. Da ya zo ya gaya manzon Allah, ya ce eh, shi din makaryaci ne, amma abin da ya faɗa gaskiya ne. Ashe adalci, a cikin adalci, ko makaryaci ne ya faɗi gaskiya za ka karɓi gaskiya, ko maƙiyinka ne ka karɓi gaskiya. Ina fata an gane. Ballantana mu da musulmai, addinin mu ɗaya, annabin mu ɗaya, alkiblan mu ɗaya, Allah mu ɗaya, jana'izan mu kala ɗaya, auren mu kala ɗaya, ranan mu da take haska mu ɗaya, irin abincin mu kala ɗaya, shugabannin mu kala ɗaya, yaran mu kala ɗaya. Kana gani na, ina ganin ka, kana fahimta ta, ina fahimtar ka. Za mu zauna da kai, mu tashi da kai, mu kwanta da kai. In an yi ruwa, kai ma an maka. In an yi rana, kai ma an maka. In an yi zafi, kai ma an maka. Me zai sa mu yi faɗa? Me zai sa mu yi faɗa? Me zai sa? Ina mamaki da wasu ba sa son su faɗi gaskiya. Ina mamaki da wasu ba sa so su yi adalci. Ala Allah ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ina fata an gane. Akramakumullah, wani tambaya muke da shi ko mu shiga karatun mu kai tsaye?
Mu bar shi gobe kenan.
Eh, a bar shi gobe.
Na makaranta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله موليهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Huwa allazi yatawaffakum. Huwa allazi yatawaffakum.
وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله موليهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa allazi, shine wanda ya tawaffakum bil-laili, yake ɗaukar ranku da daddare, ma'ana yake karɓar rawukanku, kamar yadda jiya muka fassara shi, duk mai bacci kamar yana mutuwa ne.
Na'am.
Bacci abokin mutuwa ne.
Wa ya'lamu ma jara'atum bin nahari, kuma Allah shine masanin abin da kuke aikatawa a cikin yinin ku. Summa yab'asukum fihi, sannan Allah zai tada ku a cikin abin da kuka aikata na safe da yamman nan. Ranan kiyama kuma zai hukunci a tsakanin ku, liyuqda ajalun musamman, kuma Allah ya hukunta wani lokaci sananne wanda a nan ne zai karɓi ranku din, amma na baccin za a miyar muku. Ina fata an gane.
Na'am, na'am.
Ina son ku fahimci wannan ayan. Wa huwa allazi yatawaffakum bil laili, wannan gabar da kuma wannan gaban da yake cewa summa yab'asukum fihi liyuqda ajalun musamman, dan ya hukunta wani ajali sananne. To wancan wa huwa allazi yatawaffakum bil laili, Allah shine wanda yake karɓar rawukan ku da daddare, idan ya karɓa zai miyar muku. Ma'ana lokacin da mutum yake bacci, inuwarsa, kowa yana da inuwa ba? To inuwar zai fita a jikinka, inuwarka ɗin. Inuwar za ta fita, za ta je ta yi yawonta. Kai gangan jikinka ɗin yana nan kwance, ranka kuma Allah ya amsa. Ana fahimta karatun? Ta inda za ka gane mamaci kake a yayin da kake bacci, baka da bambanci da mamacin. Kuma wannan nassi ne na manzon Allah. A bakin annabi yake cewa lokacin da mutum yake bacci kamar a mace yake. Shi yasa annabi in ya tashi a bacci, kamar a hadisin da muka karanta game da ayan da au a addu'an da annabi yake faɗa in bayan ya tashi a bacci, alhamdulillahi allazi ahyana. Inda a ce ba matacce kake ba, da annabi ba zai faɗi wannan addu'an ba. Mamaci kake a lokacin da kake bacci. Shi yasa annabi ya ce duk mai bacci kamar a mace yake. Shi yasa annabi ya koyar mana da addu'a bayan bacci, ya ce in kuka tashi a baccin ku, ku ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya rayar da mu bayan ya matar da mu, bayan da mu matattu ne ya rayar da mu. Ma'ana lokacin da kake bacci kai matacce ne. Ina fata an gane. To abin da gaban da Allah ta'ala yake cewa wa ya'lamu ma jara'atum bin nahari, abin da kuke aikatawa a cikin yinin ku gaba ɗaya Allah ya sani. Wannan haka ne. Allah ya san me muke aikatawa a yinin mu, naka da nawa da gaba ɗaya kowa ya sani. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ta'ala ya ce idh yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun. Duk lokacin da mutum ya zamanto ya furci wani abu ko ya aikata wani abu, akwai rakibun da atid, waɗannan mala'iku ne. Wasu malamai suka ce ba mala'iku ba ne, mala'iku ne, sunan mala'iku ne. Ina fata an gane. Raqib da atid, kamar yadda Munkar da Nakir mala'iku ne masu tambaya a cikin kabari, to raqib da atid su kuma mala'iku ne waɗanda suke rubuta aikinka na lada, ɗayan yake rubuta aikinka na sharri. Ina fata an gane. To waɗannan mala'iku aikin da suke yi shine, ɗaya mai rubuta aikin alkhairi zai rubuta, ɗaya mai rubuta aikin sharri shi ma zai rubuta, kamar yadda Allah ta'ala yake ce mana duk abin da mutum ya aikata zai kalle shi a cikin littafinsa, littafin da la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Karamin zunubi da babban zunubi in baka tuba ba za a rubuta shi. Babban aikinka da ƙaramin aikinka wanda ka aikata shi a cikin alkhairi su ma za a rubuta su. Wayannan mala'ikun za su tafi da littafin naka lokacin da ka mutu aka binne ka a kabarinka, za su tafi da shi su ce ga aikinka a rayuwar da kai a duniya, ga aikinka, ga ladanka, ga zunubinka. Sai su manna su tam su sun gama aikinka, sai su jefa maka a wuyanka. Shine Allah yake cewa wa nukhruju lahu yawmal qiyamati kitaban yalkahu manshura. Za mu tada mutum ranar kiyama, zai haɗu da littafinsa buɗaɗɗiya a wuyansa a ɗaure, za a buɗe masa littafin, za a ce wuyanka ka duba akwai littafinka a wuyanka, cire shi, iqra kitabak, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma, ranka ya isa ya zamanto shaida a kanka, alaika hasiba, yi wa kanka hisabi. Ya Allah, na yi kaza, na yi kaza, kai da kanka za ka karanta, na yi kaza, na yi kaza, na ci naman mutane, na zagi mutane, na nemi fitina, na tada hayaniya, na yi in alheri ne, na yi sadaka ya Allah, na yi kyauta ya Allah, na ji tausayin talakawa ya Allah, na yi wa marayu ɗinki na ba su, na yi musu sadaka ya Allah, ya Allah na tashi cikin dare na yi nafila ya Allah. Duk aikinka na alkhairi da na sharri, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Fawajadu ma amilu wala yazlimu rabbuka ahada.
Duk abin da ka aikata a cikin littafin yake, Allah ba zai zalunce ka ba. Ina fata an gane. To wayannan mala'iku suna nan tare da kai dan me yasa? Dan Allah ya zamanto ya samu hujja a kanka.
Na'am.
To gaban kuma liyuqda ajalun musamman, don Allah wani lokaci ya hukunta muku ajali wanda sananne a gurin kowa, shine kiyama yake nufi. Ina fatan gane. Wancan lokacin da aka karɓi ranka da daddare za a miyar maka, kuma ana miyarwa. To amma liyuqda ajalun musamman ɗin nan, idan Allah ya hukunta ajali sananne, shine lokacin mutuwanka kenan. Idan ka mutu, summa ilaihi marji'ukum, Allah ya ce makomarku kuma tana gurin Allah. Summa yunabbi'ukum, sannan Allah zai ba ku labarin bima kuntum ta'maluna, abin da kuka kasance a cikin daranku da rananku, a cikin yininku da daranku kuke aikatawa. Ina fata an gane. Allah ba abin da ya boyu gare shi. Allah yana sane da komai. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Huwa allazi yusawwirukum fil arham, shine wanda ya suranta ku kafin ku zo duniyan a cikin mahaifa. Yayi wani mai ido ɗaya, yayi wani mai ido biyu, wani yayi gurgu a gurgu zai fito, wani yayi shi a kurma a kurma zai fito, wani yayi shi a mahaukaci a mahaukaci zai fito, wani mai hankali zai fito. Wallazi yusawwirukum fil arham kaifa yasha, yadda ya ga dama yake yi da ku. Allah la ilaha illa huwal azizul hakim. Allah babu wani abun bautawa da gaskiya, shine al-azizu mabuwayi, al-hakimu kuma shine gwani a cikin lamarinsa. Ina fata an gane.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce wa huwal qahiru, Allah shine al-qahiru, ma'ana al-qahharu kenan. Ina fata an gane. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi, shine marinjayi, mai rinjayi akan bayinsa. Duk yadda bayi suka hada baki suka ce mu yi wa Allah wayo, ba za ku rinjayi Allah ba. Duk abin da kai, Allah yana kallon ka. Duk abin da ka gani kana yi baka ga an ɗauki mataki a kanka na ilahiya ba, to Allah ya yi maka jinkiri ne, yana sane da kai. Ina fata an gane. Kamar yadda ya manta da shaidan kamar baya duniya, Allah ne ya masa jinkiri. Ina fata an gane. To wa huwal qahiru, duk duniya da za su yi eguwa irin nasu su ce yaya za mu yi mu yaƙi Allah, ba za su iya ba. Lokaci guda wani ƙaramin mala'ika za a tura, za a ce a kifar da wannan garuruwan. Shi yasa duk ƙarfin turawa da kake ji ba sa wasa da lamarin Allah. Sun san Allah lokaci guda zai dakatar da komai nasu. Shi yasa in suka tubi garuruwa na musulmai raunana, a garuruwan musulmai ma raunana, sai su ce bari su tunkare su, kamar yadda America yanzu take tunkaran irin su Najeriya. Ta je ta taba wasu garuruwa mana wanda suke da ƙarfi. Pakistan, ba ƙasar musulmai da take da ƙarfi irin Pakistan, sai kuma Iran a ƙasashen musulmai wanda suke da ƙarfi a duniya. Waɗannan ƙasashen duk abin da wani Bayahude yana ji da shi na nukiliya ne, na eguwa ne, na wani wato makami ne mai linzami, duk waɗannan ƙasashen suna da shi. Amma Najeriya kin jalaye abinci ma bai ishe mu ba. Yaushe aka daina tura motan 'yan sanda? Da ba in suka zo kame tura motan ake ya tashi ba? Yaushe Najeriya muka koshi ma tukun har ake za a yi faɗa da mu? Mu da gashi 'yan ta'adda ma a wajenmu, gashi nan a jeji zaka ga ɗan kauye fitik wanda zaka kalle shi gara ya kama masu daraja yana zana su, yana cewa sai an bashi kuɗi. Ba haka ake yi ba a Najeriya? Ina muka ci gaban da titina mu ba kemura, abun da yake faruwa yake yawo a cikin gari ba a gani. Ba mu da cikakken intellect waɗanda za su binciko waɗansu abubuwa a gane. Ka je ƙasar Saudiya, idan kun kai ku 500 a cikinku akwai security mutum 100. Ka dubi irin yadda Allah ya sallantawa mutanen Saudiya 'yan duniya gaba ɗaya, yarurruka daban-daban, kabilu daban-daban, garuruwa daban-daban. In suka je, polisawan da suke harami ba mai bindiga, ba mai bulala, da bakinsu za su lallabe ka, ka daina abin da kake yi. To idan mutane suka kama Allah, haka Allah zai tsallanta musu mutane. Ina fata an gane. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Allah shine marinjayi akan bayinsa, bayi ba su isa su rinjayi Allah ba. Wa yursilu alaikum hafaza, Allah yana saukar muku da hafazatan, waɗanda suke kiyaye ku. Waɗannan hafazatan ɗin nan da Allah yake nufi su ne mala'iku. Wa yursilu alaikum hafazatan, Waɗanda Allah yake turo su su kiyaye lafiyanku su ne mala'iku. Ina fata an gane.
Na'am.
Allah yana aiko mala'iku waɗanda suna kiyaye lafiyan mutane, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai da dama. Maulana Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu a cikin wannan littafinsa mai albarka Al-Aqidatul Munjiya, Sheikh Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu, wannan littafin da ya rubuta shi zai ware mana tsakanin mala'ikun da Allah yake nufi da hafaza. Ina fata an gane. Sheikh ya ce wayajibu alal aqil, ya wajaba akan wanda yake da hankali, an yukrimal mala'ikata fima abin da ya zamanto mala'ika da abin da mala'iku suke yi masa. Ya karanta hadisi ya ce inna ma'akum man la yufarikukum illa indal khala'i wa indal jima'i fastahayuhum wa akrimuhum. Sheikh Ibrahim Saleh Al-Husaini ya kawo hadisin nan a cikin wannan littafinsa Al-Aqidatul Munjiya. Inna ma'akum, alayhi salatu wassalam ya ce lalle a cikin ku au waɗanda suke tare da ku, man la yufarikukum, waɗanda kwata-kwata ba sa tare da ku daga cikin halittun Allah akwai mala'iku. Waɗannan mala'ikun ba sa rabuwa da ku ‘yan adam illa indal khala'i, sai dai in kun shiga bayan gida, mala'ikun za su tsaya a bakin bayan gidan, ba za su shiga cikin bayan gidan ba. Wa indal jima'i, a lokacin da ma'auratan ku za su yi jima'i da matansu, to waɗannan mala'ikun za su tsaya tare da wato girmama ku a bakin kofan ɗakunan ku, amma ba za su shiga cikin ɗakin ba. Duba yadda ɗan adam yake da daraja, yadda Allah yake ba kuma mala'ikun umarni a lokacin da ɗan adam ya tube zai sadu da iyalinsa, kar ku shiga wajensu. Amma waɗanda suke yin zinafa a lokacin da suka tube, waɗannan mala'ikun za su ke tsine musu albarka: an haɗa mu da ku amma kuna cutar da mu, kuna cutar da addinin ku, kuna cutar da wato iyakan da Allah ya ajiye muku, Allah ya tsine muku albarka. A haka mala'ikun za su tsine musu har su gama zina. Allah ya raba mu da zina. Alayhi salatu ya ce fastahayuhum, ku ji kunyan waɗannan mala'ikun, wa akrimuhum, ku ringa girmama mala'ikun da suke tare da ku. A wani hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito shi, Sheikh Ibrahim Sale ya kawo a cikin wannan littafin, ya ce inna Allaha yanhaakum ani ta'arri aw ta'arri, Allah ya hane ku game da wato ku cire riganku gaba ɗaya akan hanya, ku yi tsirara. Fastahayu minal mala'ikati, ku ji wato kunyan mala'iku waɗanda suke tare da ku, allazina ma'akum kiramal katibina, waɗanda suke tare da ku su ne suke rubuta abin da kuke aikatawa a cikin yininku. Allazina la yufarikukum la yufarikunakum, waɗanda ba sa rabuwa da ku illa inda ihda salasa hajati, sai dai wurare guda uku a cikin bukatunku: al-gha'id wal janaba wal ghusl. A lokacin da kuke saduwa da iyalanku kuke samun janaba, a lokacin da kuke yin wanka ko kuka shiga banɗaki, mala'ikun nan suna rabuwa da ku. To waɗannan mala'iku a ƙarƙashin wannan ayan, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafazatan hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarrituna. Allah ta'ala ya ce waɗannan mala'ikun wanda Allah yake aiko su suke kiyaye ku su daban ne. Ina fata an gane. Hatta idza jaa ahadakumul mautu, idan ɗayan ku mutuwansa ya zo lokacin da zai bar duniya, tawaffatuhu rusuluna, mala'iku za su karɓi ransa, wa hum la yufarrituna, su ko ba za su jinkirta masa ba. Mala'ikun da suke karɓar rai, mala'ika ɗaya ne yake karɓar rai, amma da Allah ya ce rusuluna yana nufin mala'ikan da yake karɓar rai Azra'il ɗin akwai ‘yan rakiya tare da shi. Ina fata an gane, akwai ‘yan rakiya. Duk inda aka yi mutuwa Allah shi yake karɓan ran, zarewan mala'ikan Isra'il, Azra'il shi yake zarewa, tare da shi akwai mala'iku waɗanda suke raka shi. Ina fata an gane, kamar yadda Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To wannan mala'iku, duk da wannan ayan lahu mu'aqibatun din khasatan ne ga Annabi Muhammad Ina fata an gane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'iku, kowane mutum yana da mala'ika 10. Mala'ika 10 kake da shi.
Na'am.
Wanda kana tare da su dindindin. Wannan su aka wakilta maka su, ba za su barka ba har sai ka bar duniya, ba rabuwa da su. Ina fata an gane.
Mala'iku a cikinsu Allah subhanahu wata'ala ya zaba mana mala'ikun da kwata-kwata ba za su rabu da mu ba sai mun kwanta muna bacci. Kuma akwai masu rubuta aikinka na lada da sharri kamar yadda muka faɗa, akwai waɗanda kuma suke karɓar ranka, an wakilta ɗaya daga cikinsu da sauransu. Akwai mala'iku kala-kala dai 10 kowa yake da shi, ina fata an gane. Wal mala'ikatu ma'a kudratihim aw kudrihim, mala'iku duk da cewa suna da iko nasu wanda Allah ya ba su, fa innal anbiya afdalu minhum, annabawa sun fi mala'iku, ina fata an gane.
Na'am.
Aklan wa naqlan, li'anna al anbiya, domin su annabawa Allah ya cire su ne a cikin mutane. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana, ya ce alal alamina. Mala'iku suna da daraja, su waɗanda ba sa saba wa Allah ma, in aka ce waye ne bai saba wa Allah, za a ce mala'ika ne. To annabawa sun fi su daraja duk da haka. Annabawa su ma masumai ne, ina fata an gane. Mala'iku adadinsu suna da yawa, adadinsu ba isa a irga adadinsu ba, saboda me yasa? Adadinsu su sun fi kowa yawa, sun fi duwatsu, sun fi itatuwa, sun fi ‘yan adam, sun fi aljanu, sun fi kowane halitta. Saboda me yasa? Idan aka nuna maka yawan mala'iku, zaka ce akwai halittan da ya kai su? Alayhi salatu wassalam ya ce babu halittan da ya kai su. Wa minhum, daga cikin mala'iku akwai Munkar da Nakir. Wa minhum, daga cikinsu akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya su muwakkiluna lil a'mal, ga ayyukan mutane. Akwai daga cikinsu waɗanda Allah ya girmama su, suke kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Mafi daraja a cikinsu shine mala'ika Jibril. Allah ta'ala a cikin ayoyi da yawa ya ba da labarinsu. Akwai masu tasbih da tamid, takadu samawatu yatafattarna min fawqihinna wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard, ala inna Allah huwal ghafurur rahim. Daga cikinsu akwai waɗanda Allah ta'ala ya ce su ne suke ɗauke da al'arshi, allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim. A wata aya Allah ya ce wa taral mala'ikata khafina min hawlil arsh, waɗanda suke kewaye da al'arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. A cikin su akwai waɗanda in kai magana, kai aiki mai kyau ko magana kai, za su rubuta abin da ka faɗa. Su ne ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Waɗannan duka nau'i ne na mala'iku daban-daban wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗe su a cikin Alkur'ani. Wa minhum Jibril aminullah, daga cikin su akwai babban su shine mala'ika Jibril, wanda shine ya kasance yake kawo wahayi. Wa minhum, daga cikin su akwai Mika'il, wanda daga cikin su akwai Israfil, wanda daga cikin su akwai malakul mauti Azra'il. Wa aktsaruhum jiddan, suna nan da yawa. Wa minhum Munkar wa Nakir, wa yadkhulu fihim ala qawli raji Haruta wa Marut. Haruta da Marut su ma mala'iku ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce su waɗannan in ka karanta wata ba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut, su ma mala'iku ne, ina fata an gane. Waɗannan mala'iku inda za ka ɗauko adadin mutanen duniya gaba ɗaya so 10, ka ɗauko aljanu adadinsu so 10, ka ɗauko kifaye da dorinan ruwa da halittun da suke cikin teku adadinsu so 10, mala'iku kuma ko kashi ɗayansu ba za samu ba, ko kashi ɗayansu ba za samu ba. Akwai mala'ikun da kullum su 70,000 ne za su shiga cikin Baitul Ma'amur, wani masallaci ne a sama, za su shiga su bauta wa Allah su 70,000. Yau in suka shiga, gobe wasu sababbi ne za su, ba wanda ya kai su yawa. Shi yasa Allah ta'ala ya san akwai ‘yan taurin kai wanda za su zo su ce ai in ba dan Turawa sun san Allah yana da mala'iku ba, da za su ce za su kai wa Allah hari. Allah ba zance wasa ba, wannan taurin kan Yahudu da Nasara ba, da za su ce bari mu kai wa Allah hari. Amma akwai mala'ika ɗaya da in Allah ya saukar cikin Amerika ɗin ba zai iya ɗaukarsa ba saboda girmansa. Haka Allah sun sani, sun karanta, sun sani.
Shi yasa ba sa wasa da lamarin Allah. Duk iskancin su da ku ƴan adam suke yi. Ba ga ko aljani ba sa taba ba? Ko aljanu ba sa tabawa. To waɗannan mala'iku da Allah ta'ala ya ba mu su, mu girmama su, Allah yana son mu girmama mala'iku. Ba don komai ba, mu ji kunyansu, kada ka yi tsirara a kan hanya. Ka je bakin kogi za ka yi wanka, in ka yi tsirara, mala'ikun da suke tare da kai ka cutar da su. Sannan kar ka zauna da wari a jikinka, ku ringa yin tsafta. Mai wari mala'ika yana gudu ya bar shi. Mala'iku ba sa son wari, ƙamshi suke so. Ina fata ana ganewa. Tafarnuwa yana cutar da mala'iku. Wanda yake cin tafarnuwa masallaci ma aka ce kare zo. To duka waɗannan nauyukan abu ne wanda yake cutar da mala'iku, tsiraranku da wari a jikinku, rashin tsafta, da kuma in kuka ci albasa, ta albasa ya shiga ciki. Albasa ko tafarnuwa mala'iku ba sa son warinsa. Tulare amma yana da kyau a yi amfani da shi. To su mala'ikun nan ana iya ganin su? Wannan shine abin tambaya.
Mala'ika ba kyau.
Eh?
Ga mala'ika ba kyau a karan magana.
In ka ga mala'ika ba kyau?
Ba kyau mana.
Akwai lokacin da zaka gan shi kuma yana zama mai kyau fa.
Na'am.
Ana iya ganin su, lakad kana fi man kana qablakum.
Na'am.
Waɗanda suka gabace ku, annabi yana cewa anna rajulan zara akhan lahu ila qaryatil ukhra. Wani mutum zai je ya ziyarci dan uwansa a wani ƙauye. Idan aka ce qaryatul ukhra, alqarya din ana nufin kamar gari ne amma bai zama kamar birni gaba ɗaya ba. Ina fata an gane.
Na'am.
Kaman baina baina, ba ƙauye ba ne ba birni ba ne.
Na'am.
Ya tashi zai je zai ziyarci ɗan uwansa wani mutum, sai Allah ya saukar masa da mala'ika akan hanya. Mala'ikan ya zo ya same shi, ya ce masa aina turid, ina ka nufa? Ya ce uridu ziyarata akhi fi hadhihi alqarya, zan je in ziyarci ɗan uwana ne a cikin wannan garin. Sai ce zaka kai masa wani abu ne ko in ka je zaka karbo wani abu ne? Ya ce a la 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 la, ghaira anni ahbabtuhu fillah, kawai ni ina son sa dan Allah ne, kwana biyu ban gan shi ba, zan je in ziyarce shi. Sai mala'ikan ya ce masa fa inni rasulullahi ilaika, ni Allah ne ya aiko ni, amma da siffan dan adam ya zo fa.
Yawwa.
Can siffan zumalai a nan.
Na magana magana.
Da siffan dan adam ya zo, ya ce fa inni rasulullahi ilaika, ni Allah ne ya aiko ni, ya ce in gaya maka Allah ya yarda da kai.
Na'am.
Wanda zaka je masa ziyara dan Allah ma Allah ya yarda da shi, duk an gafarta muku a sababiyar ziyarar nan. Shi yasa a riki ziyara. To mala'ika ana ganin sa, akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda manzon Allah ya raka mala'ika Jibril yana dawowa, sai sahabin suka adda manzon Allah. Yace ka gaishe shi, suka gaisa da mala'ika Jibril. Bayan manzon Allah ya raka mala'ika Jibril ya dawo, yake gaya sahabin wanda kun gaisa nan ka gane shi? Yace a, ya ce mala'ika Jibril ne yayi. Yace mala'ika Jibril ne? Yace eh, ya zo da siffan dan adam ba. Yace amma fa kafin ka bar duniya fa sai ka makance.
La ilaha illallah.
Kuma haka aka yi, kafin ya bar duniya sai da ya makance.
Allahu akbar.
Mala'ika Jibril yana zuwa wajen manzon Allah ziyara. Akwai sahabin da yana karatun suratul Baqara, sai ya ji dokinsa yana haniniya kamar zai sinke. Sai ya tsorata ya daina karatun. Washe gari yana ba annabi labari, annabi ya ce ai mala'iku ne suka zo suna sauraron karatunka. Da baka daina ba, in aka waye gari ba mamaki mutanen Madina su ga mala'ika da idonsu.
Allahu akbar.
Mala'iku suna zuwa. Mala'ika yana zuwa, hatta akwai littafin da Imam Suyuti ya rubuta ma musamman, Ru'yatul Mala'ika, ganin mala'ika. Ina fata an gane, amma da wani siffa zai zo maka.
Na'am.
Tanwirul Halak sunansa.
Na'am.
To mala'ika zaka gan shi, amma mala'ikan mutuwa in kan gan shi shine ka tafi kenan. Ba dawa. Ba dawa. Ba tiyawa. Akra alanguro. Eh, Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya rabbal alamin.
To wannan ayan zan fito muku da mala'ikun, ya kamata a fito da su gaba ɗaya, yanayin aikin su. Sheikh Ibrahim Sale duk ya kawo su a cikin wannan littafi, da ayoyin da hadisan da yanayin yawansu.
Tunda muna kan gabar karatun, ya kamata a fahimtar da al'umma da kuma aikin mala'iku da irin tausayin mala'iku ga wannan al'ummar. Ina fata an gane, su ba abin tsoro ba ne gare mu, suna son mu sosai. In ka ji ma abin da suke mana, za ka yi mamaki na ƙaunar mu. Su mala'iku suna son al'ummar Annabi Muhammad. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Kuskuren mu Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya biya wa kowa bukatunsa. Duk wanda ya shigo masallacin nan yana da wani bukatan da yake damunsa, wani lafiya yake nema, Allah ka bashi lafiya.
Na'am.
Wani aure yake nema, Allah ka bashi aure.
Amin.
Wani mota yake nema, Allah ka bashi mota. Wani jari yake nema, Allah ka bashi jari. Wani aiki yake nema, Allah ka bashi aiki. Wata kuma ta aiko da addu'a, ta ce ai mata addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ba wa yaranta haddan Qur'ani. To Allah ya sa yaran musulmai gaba ɗaya haka.
Amin.
Muna roƙon Allah, duk wanda ya shigo nan bukatunsa na alkhairi da namu Allah ya biya mana.
Amin.
Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu Muhammadin wa alihi wasallam.